Makusancinki. Bayan haka kuma za ki iya kafa kwamiti, kwamitoci wanda za su iya gudanar. In dukiya tana da yawa, millions ne, za ki iya kafa kwamiti na amintattu, ki ce wannan dukiya ina so a riƙa yin kaza da kaza da kaza da ita. Bayan haka kuma za ki iya neman wata gidauniya wanda kika san gidauniya ne ita ma da aka kafa ta don tallafawa jama'a ko wani aiki na musulunci ko waɗansu ɗaiɗaikun mutane, ki kai wannan kuɗi naki kuma ki bayar da shi a matsayin waƙafi, ki ce a riƙa yi miki aikin alkhairi da shi. Kuma za ka iya ba wa hukuma, kamar yanzu akwai hukumar zakka da waƙafi a Bauchi, akwai a Sokoto, akwai a Jigawa, akwai dai waɗansu garuruwa na musulunci da suke da hukumomi na zakka da waƙafi. Kuma yana da kyau dukiyar waƙafi kar a batta muɗulak a tsaye, ya kamata a ce ana juya ta. Don za mu zo mu magana ma a gaba abubuwan da matsalolin da ake samu wajen sarrafa dukiyar waƙafi. Don haka a cikin juyatan da ake yi za ki iya sayan shares. Su masu gudanar da waƙafi ko individuals ne ko kuma group ne ko hukumomi ne, za su iya sayan shares a wani hannun jari yadda kuɗin zai riƙa bunƙasa maimakon ya riƙa lalacewa. Kuma za a iya sayan kadara, idan ta appreciating sai a je a sayar da ita. Kamar yanzu sai ku sayi fili, bayan shekara guda kun saye shi miliyan 2, bayan shekara guda wata filin nan sai ya je ya zama miliyan 4. To kun ga da an bar dukiyar haka, ƙarshen ta sai dai ta riƙa lalacewa amma ba za ta haɓaka ba. So za a riƙa sayan abubuwa ana juya shi. Kuma akwai kamfanoni wanda su daman ƙwararru ne a wajen juya dukiyar waƙafi, kamar su sukuk. Akwai sukuk 1, akwai sukuk 2, wa'anda wa'yansu kamfanoni ne wanda daman ayyukansu shine. Kuma akwai bankuna na musulunci kamar su Taj Bank, kamar su Jaiz da sauransu, Attijara, duka yawanci wa'annan bankuna ne na halal. Kuma za ku iya zuwa ku sa kuɗi ma a wani kamfani wanda aka tabbatar da aikin da yake yi na halal ne. Ba za ki ɗauki kuɗi duk ribar da za ki samu ki kai kamfanin giya ba. Haka duk kamfanin da kika yarda da cewa mu'amalarsa ta halal ne, za ki iya zuwa ki sa masa kuɗin waƙafi a ciki domin a juya shi. To me yasa aka zaɓi mata a cikin wannan maudu'i? Aka ce manhaja, dabaru da ƙalubale da waƙafi yake fuskanta don tallafawa sana'o'i da kasuwancin mata. Yanzu idan 'yan mu'assasa da suke nan, a jiya kawai zamanmu a mu'assasa, muna zama duk Juma'a, a jiya kawai zamanmu ina jin mun sami cases na aure wajen guda huɗu ko uku. A take, a take nan take. Kar mu je na shekaran jiya, kar mu je na, mu je duk wa'annan. Sati 3 da suka wuce wata mata ta zo. Abin tausayi, mijin ya aure ta shekarar su 3 tare, tun da ya ɗauko ta bai kai ta gidan iyayenta ba, ita 'yar Katsina ne, shi ɗan Sokoto ne, suka zo Bauchi suka zauna. Shekara 3 bata taɓa ganin 'yan uwanta ba, kuma ba ta waya da su sai ta wayarsa. The worst part of it, watansa 7 yanzu bata gan shi ba. Kawo nambar 'yan uwanki musu waya, bata san nambar kowa ba. Bata da kuɗin mota da za ta koma gurin iyayenta ko ta je ta nemi iyayensa, tana neman kuɗin mota ne. In ce ki je ki sai da kayan ɗakinki, ta ce wallahi ta sai da komi a wata 7 ɗin ta ci abinci. Ba abin da ya saura mata sai katifa. Na naɗa kwamiti, na ce a je a gano mana gidanta. Ga su nan da Malama Amina da Malama Khadija Fara da iya, na ce su je su gano gidanta. Suka je suka samu. Ta ce katifar ma an taya ta 4,000 ne. Da suka dawo suka ce min ai su ko 1,000 ba za su sayi wannan katifar ba. Dan ta yayyage a rarrabe take jona ta take ta kwanta, gashi ta lamutse. So maganar da take wani abu kaɗan ma ta faɗa, ba ta faɗi wani abu ba, ai wahalar da take ciki ma ta fi haka. Wanki dai kun san wanki abu ne na wahala. To wanki ma yanzu ya zama yana da daraja, sai mutanen da suke da gata ne suke samun wanki. To matar gidan da take ita tana da customers ɗinta wanda suke kawo mata wanki.
So idan ta karɓi wanki, ita za a biya ta 300 300 in ta wanke ta mayar musu. To ita kuma sai ta zo ta mata a naira 100 100. Ita tana miƙe sai ta ci riba. Wato kamar haka take yi, ba wai ba ina nufin wai irin wannan yarjejeniyar suka yi ba, amma dai yarjejeniyar shine cewa ita in ta samu, ita ma za ta samu ta bata kwangila. Da haka take cin abinci. To a lokacin da ta zo mana, yunwar da take jikinta, ta ce mana kusan 24 hours da ita da 'ya'yanta uku. Da ta kawo min 'ya'yan gaba ɗaya sun kukumbura saboda rashin jini. To irin haka, wancan aurenta ya mutu, an kore ta ita da 'ya'yan, wancan mijinta ya mutu. In ka kuka duba gararin rayuwa gaba ɗaya mata ne suke cikinsa, kuma su ne wanda suke zuwa yawon bara, su ne suke zuwa maula. Ashe kuwa in akwai wani hanya na taimako, mata ya kamata a taimakawa. So alhamdulillah, yanzu akwai tsarika da mutane kansu ya waye wa'inda suke farawa na tallafawa mata. Ni na san ƙungiyoyin musulmi da muke cikin Baucin nan, alhamdulillah muna da wannan haɗin kan. In FOMWAN ne ta samo matsala wanda ta shafi abin da Birri za ta shiga ciki, to za ta kira Birri ta ce wance da wance suna buƙatar, bari in turo muku. In mu'assasa ne ta samu, za ta nemi MSO, MSSN da sauransu. So ana irin wannan tafiya. Amma kamar yadda Amiran FOMWAN ta faɗa, wallahi abin ya fi ƙarfin haka. Don mutane da yawa kau da kai ake a kansu, ana ganin damuwar tasu ba a iya taimaka musu. Kuma ana yin taimakon, ba ba a yi ba, amma kamar ba a yi. Me ya kawo haka? Dole yanzu in rawa ya canja, kiɗa ya canja. A tashi a nemi waƙafi, a investing ɗinsa saboda mata. Duk matsalar mu ta rashin tarbiyya da muke faɗa na yaranmu, ba abin da ya kawo shi, 80% na wannan matsala shine tattalin arziki. Yaro ne an haife shi a gidansu, ba za a ba shi isasshen abinci ba, ba za a ba shi education ba, kai ba za ma a masa tarbiyyar ba, saboda uwar ita damuwanta ba ma a nan ba ne. Amma idan uwa tana da tattalin arziki a hannunta, ba za ta taɓa barin ɗanta ba da yunwa ba. Idan tana da abin da za a ci, ba za ta taɓa ɓoyewa ta hana ba. Yadda namiji zai gudu ya yi wata 7 bai waiwayo iyalinsa ba, da wuya a samu uwar da za ta iya tafiya ce kwana 3 ta san ɗanta ba yi da abin da zai ci ta bar shi ba. Don haka hanyar waƙafi, kuma mu yi waƙafin da dabara, mu san yadda za mu sarrafa shi. Ta hanyar ne haka za mu taimaka wa kanmu, yadda za mu taimaka wa 'yan uwanmu. Idan na ɗauki model guda biyu na existing waƙaf institution da muke da shi na Gombe, wanda malamin da ya mana lectures a kan wannan shi ya ba da wannan example ɗin, ya ce shi yana ganin ma an zaɓe shi wannan maudu'in ne saboda sanin da aka yi cewa akwai waƙafinsu, akwai wani sashe da suke kula da sana'o'i da tallafawa mata ta hanyar ba su jari su je su yi sana'a domin su fita daga cikin ƙangin talauci su koma ƙangi, su koma walwala da wadata. From zero to hero kenan. Idan ka koya wa mutum kasuwanci, ka bashi kasuwanci, ka bashi jari, to ka tallafa wa rayuwarsa. Kamar yadda hadisi ya zo daga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zan iya sani ba daga cikin, ba zan iya kula ba, daga cikin wa'yansu sahabbai wani ya zo kullum yana zo ya roƙa, sai Manzo Allah ya sa aka kira shi. Ya ce, "Shin me kake da shi ne a gida?" Ya ce shi ba shi da komi banda bargo sai wani ɗan kwanon da suke cin abinci a gidansu. Sai ya ce ya je ya ɗauko bargon ya kawo. Ya kawo bargon, sai ya ce, "Waye zai saya?" Sai ya ce wani ya ɗaga hannu ya ce ya saya dirhami. Ya ce akwai wanda zai ƙara masa? Sai ya ce na saya dirhami 2. Ya ce kawo dirhami 2. Aka ɗauki dirhami 2 aka bashi, aka ce ɗaya ka je ka sayi abinci ka kai gidanka, ɗaya kuma ka tafi da shi kasuwa ko ka tafi da shi jeji, ka je ka san ice wanda za ka kawo ka siyar. Da ya tafi sai da ya kwana 21 bai dawo ba. Da ya dawo, dawo da dirhami 10 kuma ya sayi kayan abinci ya kai gidansa. So dabarar da ya kamata mu riƙa yi kenan yanzu. Wannan hadisi shine manhaja da za mu bi wajen tallafawa mata. Ƙungiyoyin mata musulmi da waɗansu masu hannu da shuni, in muka haɗa kai za mu iya samar da wani institution na waƙafi mai ƙarfi wanda zai iya riƙa generating kuɗi, Ba kuɗin da za mu tara mun bayar da shi, ba mu koma mun kwanta akan fulo ba, za mu ji wata sallamar: na zo ban da abincin ci, ‘ya'yana ba su da lafiya, an koro ɗana daga makaranta, ba shi da uniform, ba shi da littafi. Ba ki isa ba, ba mu kuma isa ba. Duk wannan damuwar. Amma idan muna da mai gudana, kuɗin ne kawai yana zuwa mana. An ba da examples da yawa, na san waɗanda za mu yi magana da su za su faɗa examples da yawa wanda za a tafiyar da waƙafi. So model na waƙafi da suke yi a Gombe, ya ce bayan sun tara waƙafinsu, sai suka zo sai su yi shela, su ce za mu bayar bashi da babu ruwa wa mata na naira kaza. So duka jama'a za su zo, a sa flyers, a sa a gidan rediyo, jama'a za su zo, sai su tantance kowa, za a tambaye ta information, a karɓa, a karɓa, a karɓa. Wa'anda aka zaɓa, aka ga cewa eh, su ya cancanta, sai a ba su forms su cika, su je su kawo guarantor, a zauna a yi magana da guarantor ɗin. Lalle kai guarantorn wannan? Eh, na mata guarantor. To lalle za mu bata bashi, in ta kasa biya za ka biya. Sai kuma aka tsara musu kowane sati ko sati 2 za su zo a zauna da su, ana koya musu financial literacy, financial discipline, za a koya musu sana'o'i. Idan hidima ta tashi na rayuwa, kamar yanzu COVID-19, kamar yanzu palliative, kamar yanzu hidimar da aka shiga na rashin abinci, to duk idan matan sun zo a satin, za a duba me contemporary issue da ake da shi. In akan abin da ya shafi kasuwanci ne, sai a yi. In abin da ya shafi zamantakewa ne, sai a musu. Duk sati za su zo, kuma duk sati zaki ribar da kika samu a cikin wannan kasuwanci din za ki zo. Sai aka yi asusu guda uku. Ɗaya asusu ne na naki na ƙashin kanki, za ki hidimar gida ne da shi. Ɗaya kuma za ki ajiye, ɗaya kuma za ki kawo nan waƙaf a ofis, sai ki zo ki saka har sai kin gama wannan hidima ɗin. So wannan model na Gombe kenan. Don na kira malam, mun yi magana da shi, na ce masa ya ake yi, duk ya gaya min yadda suke, kuma kamar haka ya faɗa a cikin papersa da yake gabatarwa. Sai model wanda muke amfani da shi mu kuma a mu'assasa. Gaskiya na mu'assasa mun samu ɗayar matsala kaɗan. Shi ma kuɗi ne da muka yi revolving muke ba wa mata bashi saboda irin duk matsalolin nan da ake faɗa. Kusan yanzu nasu na Gombe yanzu shekara 5 kenan, mu kuma a nan yanzu shekara na 3 kenan. So abin da mu muke yi kwanaki can dai na ɗan fara canje-canje shine cewa za mu kawo ita ma mu form muka cika, sai mu faɗa a ƙungiyoyin da muka san suna harkan mata, in akwai wanda take da buƙatan bashi a zo, amma ku zama mata guarantor. To su ma za su zo su cika form su yi komi, amma ba mu da organs a cikinmu wanda za su yi enforcing payment kamar a Gombe su akwai. To na kira wata mata wanda an haɗa ni da ita, ita ma tana gudanar da waƙafi a Zaria. Sai na ce mata, ni yaya ke kike gudanar da naki ne? Sai ta ce min ita yadda take yi, daman a kowace anguwa ta sa wakiliya. To wakiliyan ne ita ne idan kamar za a yi wani hidima kamar taimakawa mutane, ke kika san mutanen da suke buƙatan taimako, in biyu aka ce, in uku aka ce, in 10 ake, kin san mutanen da suke buƙatan taimako a wannan anguwar, ke za ki kawo su. Ta ce to ita da wa'annan mutanen ta yi amfani. Zan ba da bashi, ki kawo min mutum 10 a anguwarki, amma ke za ki tsaya a kansu. Ni kuma ba ma ni zan raba musu bashin ba. Ta ce sai in ɗebi kamar 200,000 sai in bata. Wannan bashi ne ina so ku dawo min shi a wata 6. Za ku iya kasa shi ku kawo wata-wata, za ku iya kasa shi biyu ku kawo wata uku uku, ko ku kasa shi uku ku kawo wata biyu. Ke dai za ki zo min da kuɗi 200,000 idan lokaci ya yi. To ita haka take yi, kuma ta ce tun da ta fara ita ba ta ɗaukan excuse. Ta ce yanzu ita ma shekara 3 take, tun da take bata taɓa samun failure ba. To abin da ni na fahimta shine cewa za ka iya ɗan samun nakasu tun da dai kuɗin nan ba a gida yake ba, a banki yake, kuma banki duk da kika fitar da kuɗi, ko da ₦20 ne ta ragu, ta ragu ɗin, kuma ba za ta dawo ciki ba in ba mayarwa kika yi ba. So ni dabaran da na fara yanzu, ko wanda yake so na aiwatar, ko da ya kashe mun fara shekara da rabi da ta wuce, shine akwai wani ɗan certain period da za mu ba da bashi, wani certain period kuma ba za mu ba da bashi ba, sai mu ajiye shi, sai mu je mu siyo abubuwan da za mu juya su saboda waɗanda suka lalace a cikin kuɗi.